Garkuwa FM sur 107 MHz à Maradi.
Ƙarfe 12:30 agogon ɗakin magana na gidan rediyo Garkuwa, labarai sashen Hausa, mai gabatarwa Ali Salisu da rakiyar Muhammad Loli Kanta da ke can ɓangaren nauri daban-daban. Da farko mai mankanin labaran da za ku ji a wannan sahiya ta Talata. Wata babbar matsala da ta addabi mata zawarawa yanzu haka dai suna cin karo da ita na barin su da 'ya'ya da kuma hana su samun mazaje sabbi. A jiya ne Litinin hukumomin ƙasar Nijar suka ayyana ficewarsu daga ƙungiyar ƙasashe masu amfani da Faransanci. Sama da baƙin haure 600 ne jami'an tsaro na ƙasar Nijar suka ceto daga yankin Tunisia. Yanzu ga labaran kamar yadda suke. Wata babbar matsala da mata ke fuskanta zawarawa a wannan lokaci a yankin Tasa ita ce na barin su da yara bayan mutuwar auren nasu da kuma hana su samun wasu sabbin mazajen aure. Game da wannan, Iliya Mumuni ya haɗa mana rahoto a kai.
Mata zaurawa da auren suke mutuwa suke fitowa da yaran da suka haura wa uku dai na cikin wani ƙangin rayuwa, inda suka bayyana cewa ba su cika samun mazajen aure ba, a cewar Nana wata da ta faɗa cikin irin wannan hali.
Yanzu namiji sai ka haihe ciki da shi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, sai ce ta tayyata gidansu. Kin cira ya sai ce miki ta haɗiyan ma na bar miki gama. Ke kuma tana yiwuwa ma baki da uwaye da rai, baki da mai kama miki. In kin zo sai kaga akasari uwayen ga sunan suna yawo da sai ta hayyacin su, ko ku a ce hin ma mace ta rikici ya haye ta. Saboda in ba a yi hankali ba, duk abin da ba ta tunani ga rayuwa sai ta tsinci kanta cikin sanan. Sai a ce wancan ana bin ta kuɗi, in ana bin ta, wallahi wallahi ba wani abin da ke ci da kuɗin wannan yara ne. Wannan matsalolin su ke shafar ɗiya mata yanzu da su da ɗiyansu. Ya rayuwa yanzu ta yara ce, uwaye ta mata kare mata na ta haihu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, an tashi.
To ko me yasa wasu mazajen auren ke in auren mata waɗanda suke ɗauke da wannan yara? Malam Ɗahiru ya bayyana nasa dalilin.
Gaskiya ni a nan ra'ayi yanzu ba zan iya armin mace mai ɗa abin da ya haura ma ɗa uku sama ba. Tun farko ma in dai har na san tun azal tana da wannan ƴaƴan, sai in ce mata wallahi Allah alhamdulillah. Akasari yanzu mu maza sai ka saki mace ka barta da ƴaƴa ta tai da su gidan da take. To wannan ni a tunani na wannan ina iya hango wannan abu, ba zan iya zamana da su ba kowane a dalilin su kullun za mu iya ta samun matsala da. In ne ma ƴaƴana wani abu ban yi mata ba, za ta kawo ciya a'a saboda ba na gidan ba ne, shi yasa aka yi kaza aka yi kaza.
To duba dai da irin wannan hali da matan suke ciki, suna buƙatar tallafi sosai, in ji Ibrahim Habu. Ya ce ya kamata hukumomi su shigo cikin lamarin.
A ce ka bar mace da iya tana ta galiliya ta ki arme a gidan, an tsane ta ma saboda ɗiyan, a ce yau kai kuma ka riƙa buga buga kai musulmi ne. To lalle akwai buƙatar wato hukuma ta sa hannu cikin wannan al'amura. Parce yau an yi sake, wato har mata suna tsintar kansu cikin hali na kakanikayi. Abincin da za a ba yaran nan ma babu na farko, tarbiyyar da za a ba yaran nan babu na biyu, kuma hallo su kansu matan suna cikin tsaka mai wuya ta yin arme. Ko da wani mijin ya ganta ya ce yana so, to ina tabbatar ma ba zai ta arme ta ba saboda wannan ɗiya da gare ta. Kuma a matsayin shi na namiji sai ga ba ya riƙe ma ba wani ɗan ɗan wani.
So tari dai an yi alakanta wannan matsala da cewa matan su ne sila, wanda waɗansu suke buƙatar kasancewa da yaran da suke zai musu alaƙaƙai a cikin.
An gaishe da Iliya Mumuni da wannan rahoto. Kwamitin jin kai da taimako na marayu na Ikola Mai da Mamuda ta nan Maradi a yau ne ya ba da tallafi na kayan abinci ga ɗalibai marayu na makarantar domin ci gaba da gudanar da azumin na watan Ramadana a cikin sa'ida da salama. Kimanin marayu 40 ne aka ba wannan tallafi. A ta bakin Ali Kauje, ɗaya daga cikin kwamitin wanda suka ba da wannan taimako a nan cikin harabar makarantar Mai da Mamuda, ɗauke da bayani a kai.
To marayu alhamdulillah, su marayu da ma ka san tunda Allah halicci rayuwa da mutuwa kenan kullum sai an same su. Amma mu marayun da muke tallafa mu mafi marayu ne na cikin lakwal. Kenan 11 kin wannan makarantar. Ina cikin kwamiti kuma kwamitin ya haɗu dukkan kingin mambobi. Mambobin su ne dukkan mushanni wanda ke cikin wannan lakwal ɗinkin. Kamar yadda mun saba gayi cewa kowane wata ne in mutum ya ɗauki albashin shi yake hidda wani kaso don a tallafa ma wannan marayun. Yau kuma shekara 3 da muka fara wannan abun kuma kowa ya riƙe. Amma ana samun wasu malamai wanda ake tara su daga makarantar su koma wata makaranta ko kuma su tashi karatu wani gari ma.
Amma duk da haka nan dai in watan nan ya suka ɗauki albashi suna kowa na tullo gudunmuwar shi. Yanan da wannan gudunmuwar ce insha Allah muke ɗan sayan abinci muke tallafa ma wannan marayu na lakwal ɗin nan.
Yau menene za ku ba su?
Yau abin da za mu ba su kamar yadda da kwai shinkafa da kwai maka. Abin da muka ware mutum 40, maraya 40. Ya ne za a yi insha Allah mu da ke na wurin a matsayin mu na musulmi ya kasance muna taimaka ma junanmu. Za ga duk irin gudunmuwa da ake kawo daga ƙasashen Laraba da wannan tsarin ne, su ma la'alla wasu talakawa ne. Me ya kamata a ce kenan kowace lakol, kowace makaranta wadda ke nan Maradi ya kamata a ce suna kawo ma yaran gudunmuwa irin wannan insha Allah.
Ko me mahimmancin taimaka marayu?
A addinance za a ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana wa katim yatim ka hatani. Manzo Allah yake cewa ni da wanda ke kula da maraye kamar wannan ya tsatsan ne guda biyu. Matsayinka na musulmi taimaka marayi yi ma kanka ne, kamar kana ma kanka ne ajiya zuwa gidan aljanna. Sannan abu na biyu, a matsayin mu mushani na makaranta, na farko dai kai malamin kana so ka iya isar da aikin ka mai kyau, kana so ka isar da wannan aikin mai kyau sai ka sami yaran nagartattu masu nutsuwa masu kwanciyar hankali. To sai zamanto cikin yaranka da ko wanda misali ya zo bai ci ba, ko kuma gashi nan ana mashi izgili tsakanin su ba da kaya masu kyau, bai cikin yanayi dai ne ɗauki wannan karatun. Kaga in kai kuma ka taimaka mashi kuma ka taimaka ma kanka saboda message ɗin ka ta zuwa da kyau. Kenan wannan shine jan hankali da nake so duk wani malami kenan yayi ƙoƙari insha Allah ya taimaka ma wanda suke ƙarƙashin shi, musamman yaran da yake kula da su. Ko da ma maraye ba ne ba, ana samun talaka wanda la'alla marayan ma yi shi cikin wadata. Kenan mu taimakon mu odula da marayan ma har ma insha Allah wa'anda suke da rauni ƙwarai su kan kansu insha Allah lokaci zai zawa in abin yayi faɗi za ganin har su insha Allah mun ɗauki.
Daga bisani ga ra'ayoyin wasu ɗaliban da suka samu wannan tallafi kamar haka.
Nazifa.
Wace class kike?
CMD. Za mu ce musu mun gode, Allah sa alkhairi, kuma mun gode da suka taimake mu, abin da za mu ci.
Menene za ku samu?
Za shinkawa, taimako na shinkawa da maka. Eh, marainiya ce.
Tun yaushe babanku ya rasu?
Tun ina sai baban mu ya rasu.
To ke me ke sunan ki?
Nana Rashida.
Da wace class kike?
CMDB. Mai da Mamuda.
To me za ku ce masu waɗannan mutane da za su ba ku wannan taimako na kai?
Gaskiya mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya sa mu zama tare.
Kina azumi?
Eh, ina azumi.
Azumi nawa kike?
Guda kaɗai na aji.
Guda. Kewa?
Kairiya, CMD. Ina farin ciki da godiya da Allah ya saka musu da alkhairi.
Dama kin taɓa samu ne?
Ban taɓa samu buwan gani karo na. Ina musu fatan Allah ya saka musu da gidan aljanna.
A wannan lokaci na azumin watan Ramadana, lemun tsamiya ya faɗi ya warwasa bisa kasuwanni sakamakon yawaitar shi da aka samu daga 'yan kasuwa da kuma manoman shi. Tijjani Takalma, wani wanda ke saida shi a nan bakin kasuwa babba, ya bayyana mu yadda sirrin kasuwar ta kasance.
Lemu ga wanga lokaci domin Allah ga nan baya da balar, ana dai sayi ana saidawa saboda can mutane sun aza mashi buri kowa sai azumi ya saida. Yanzu kuma azumin ya kai kowa ya ɗebo nashi, ga nan yanzu baya da kuɗi sosai. Hinya nan ƙwarya ana saidawa jikka guda, jikka da 50, amma ga azumin bara ƙwaryar lemu biyu da rabi jikka 2, 350, amma ga yanzu jikka guda 150 da ana saidawa.
Kamun azumi da kace yanzu bai da balar, nawa yake kware shi?
Kamun azumi ana saye 300, jikka 2, 350, akwai na jikka da 50 kuma ƙanana irin wanga wanda muke saida 150.
Ɗan nan ne ko ɗan Najeriya?
Eh, wanga lemu na nan ne Maradi.
Ya aka ba ku kawo na Najeriya?
Na Najeriya nan su kan kansu ma saye suke suna ƙetara da shi can saboda nan ya fi sauƙi.
A jiya ne Litinin hukumomi na ƙasar Nijar suka bayyana ficewarsu daga ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci da OIF. Iliya Mumuni ya haɗa mana rahoto.
Hukumomin ƙasar ta Nijar sun ɗau wannan mataki ne na ficewa daga ƙungiyar mai amfani da harshen Faransanci cewa da OIF. Kamar yadda wata sanarwa ta ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta fitar. Ita dai ƙasar Nijar ta kasance wadda ƙungiyar ta OIF ta dakatar tun bayan da aka yi juyin mulkin shekarar 2023, inda har yanzu ƙungiyar ta OIF bata huto ba ta bayyana cewa ƙasar Nijar ta dawo ciki koko, duk da irin ƙoƙarin da ƙasar Nijar kin take yi ta ci gaba da daidaito da ƙungiyoyi daban-daban. Ita dai ƙungiyar ta OIF ta umarci da magabatan ƙasar ta Nijar su gaggauta maido ƙasar ta turbar demokaradiyya Tare da maido tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum akan madafun iko kan wa'adin da ta basu. To sai dai har yanzu wa'adin ya ƙare, ƙungiyar ta OIF babu wani bayani ko kuma sauya shekara ta yi akan aniyarta. Abinda ake ganin shine dalilin da yasa hukumomin ƙasar ta Nijar suka ayyana matakin su na ficewa daga ƙungiyar ta ƙasashen da ke amfani da harshen Faransanci. Dare Nijar ta kasance a cikin ƙungiyar ta ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci tun shekarar 1970, shekaru 10 kenan bayan samun incin kai. Abun tuni dai a nan, tun kama ikon wannan gwamnatin ta soji ta ƙasar Nijar dai suka yanke duk wata alaƙa ta diplomasiya ko kuma ta soji da ƙasar Faransa da ke zamantowa uwar gijiya a cikin tafiyar. Ko baya da Nijar dai, su ma yanzu haka ƙawayen ƙasar Nijar inda suka hada da Mali, Burkina Faso sun bayyana ficewarsu daga ƙungiyar ta OIF a hukumance a ranar jiya.
To ko yaya al'ummar ƙasa suka ji da wannan mataki na ficewar ƙasar Nijar daga wannan ƙungiya ta ƙasashe? Ga ra'ayin wasu al'umma kamar haka.
Wanga ƙuduri da gwamnati ta ɗauka na huta daga cikin wannan ƙungiya ta Francophonie ba wani abu bane ba wanda zai dame mu ba. Faranshi ce, mun gaji da yinta yau, mun gaji yinta gobe. Tabbata Nijar in ana tune hal wasa na Francophonie a ƙasar ga mun tsara shi, kowa ya gani a lokacin da kan mage na cikin tukunya ne, amma tun da mun gane mun rabu da su kwata-kwata shikenan.
Idan an ce an huta kenan, ya kamata a ce an yi watsi da duk komai da komai, har harshen ma na Faransanci da ake, ya kamata kenan a ce wani harshen mu na gida ne ya kamata a ce muna aiki da shi a cikin ma'aikata.
Tun da mun wuta kenan, duka za a ɗauki matakan Allah da kwanaki masu zawa. Wagga Faranshi da muke yi muna iya maida ta kama harshe ce ta aiki. Harshen mu wanda duka wanda administration ko ina wanda za a yi magana da ita a duk asurushi na gwamnati. In Allah dan kuna ta na kwanakin ga da aka yi zama, an yi zancen za a huddo harshe ta wadda ita ce harshen nan za ta zama langue officielle, kama wadda ita ce za a yi aiki a duka sarusan gwamnati. Amma ba harshen mu bace ba ta gadin gadin wadda muke iya buga gaba da ita. Yau ba gani Hausa yau a inda Hausa ta ci gaba a duniya, yau har gashi ana huddo kwamfuta wanda ake aiki da Hausa, akwai university ake da ake Hausa, ga rubutu na Hausa, kai sai mu ce alhamdulillah, wagga huta ta mana daidai.
Lalle jiya mun ga takarda wadda take magana bisa kan hita ƙasanmu daga cikin ƙungiyar nan cewa mai fafutukar yaɗa harshen Turanci ko kuma da al'adun France. Muna cewa abu ne mai kyau in muka ɗauki ka gani jadawali na farko na abubuwan da za su tafiyar da mulki wanda aka ɗora na refondation na harshen Faransanci da yake can langue officielle, yanzu an maida shi kama proposition na ya koma kamar langue ne na aiki, darajar da ke gare can an karyar da ita. Kenan in mun mai haka, ya kamata a ce mun gaggauta hita daga wannan ƙungiya wadda take ikirarin kamar faɗaɗa amfani da harshen Turancin France kuma ikirarin yaɗa al'adun Faransa. Kenan muna cewa abu ne wanda ya kamata a yi, ya kamata mu ma mu ba da ƙwazo don mu ga cewa harsunan mu na gida an ba su muhimmanci da mu muna ba wasu harsuna na wasu ƙasashe.
Wani gibi wannan hita za ta kawo ma ƙasar Nijar da kuma mutanen ƙasar?
Ƙungiya ce wadda ƙasarmu tana ba da gudunmuwarta na kuɗi. Akwai tabbas ma'aikatanmu waɗanda suke can suna aiki a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Wa'annan ma'aikatan wanda suke aiki su ne za su rasa aikinsu. Mai duk da haka abu ne wanda muke tunanin yana gyaruwa tunda mun hita daga waccan kuma ga wata ƙungiya da muke ciki ta yawan ƙasashe guda uku na AES. Kenan ana iya a yi wata ƙungiya mai kama da waccan wadda za ta amfani ko za ta fafutukar yaɗa harsunan mu na gida, wanda su wa'annan ma'aikata wanda suke da ƙwarewa bisa kan irin wannan ɓangaren ana iya maido su wannan ɓangaren su ci gaba da aiki.
A jiya ne 'yan kasuwar baje koli na kayan ɗanye da kuma shinkafa ta gida suka buɗe a birnin Zinder. Masu baje kolin sun hito ne daga Taketa da Magaram ta Kaya da kuma Murya da kuma birnin na Zinder. Ibrahim Murtala, mataimakin sakatariya na ma'aikatar gwamnan jihar ta Zinder kuma mataimakin shugaban kwamitin tsare-tsare na wannan kasuwa, ya mu ƙarin bayani a kai.
Cikin tunanin kawo gudunmuwa ga waɗannan manoma da kuma kawo juriya ga al'umma shine gwamna ya yi tunanin ƙirƙiro wannan baje koli. Lokacin ya zo daidai tare da wannan wata mai daraja na azumi, inda al'umma take wahala wajen samun kayayyakin masarufi cikin wadata da neman kuma farashi mai rahusa. Manoma suna ƙoƙari domin samarwa al'umma abin da suke buƙata kamar kayan lambu da dai sauransu. Shinkafa farawa ne ga wannan baje koli. Shinkafa.
Shinkafa ba za ta isa ba, amma a nan manana ana gyara wuraren gandari domin ƙara yawan abin da za a nomawa.
Bakin haure sama da 600 ne jami'an tsaro na ƙasar Tunisia suka kubuto daga gabar teku wanda suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa ƙasashen Turai. Abdulhadi Musa ya haɗa mana rahoto a kai.
Rahotannin na nuna cewa jami'an tsaron ƙasar Tunisia sun samu nasarar kubuto bakin haure sama da 612 tare da gano gawawwakin wasu guda 18 a wasu sintiri da suka gudanar a gabar tekun Mediterranean. A cewar jami'an tsaron, an samu nasarar ceto mutanen ne a yankin Sfax da ke gabacin tsakiyar ƙasar ta Tunisia, bayan da wasu daga cikin kwale-kwalen da suke ɗauke da su suka kife, yayin da waɗansu kuma suka lalace. Daga cikin waɗanda aka kubuto dai akwai mata da ƙananan yara da ke ƙoƙarin ƙetarawa zuwa tare Turai, kuma mafi yawancinsu sun fito daga yankin ƙasashen kudu da Sahara na Afirka. A cikin wasu hotuna da jami'an tsaron ƙasar Tunisia suka fitar, an ga yadda wasu daga cikin mutanen suka galabaita, musamman mata da ƙananan yara. Mutanen na amfani da gabar tekun Tunisia ne da kuma Libya wajen tsallakawa zuwa ƙasashen Turai, duk da kau hatsarin da ke tattare da hakan, wanda a duk shekara yake laƙume rayukan ɗumbin jama'a a wannan yankin na Tunisia.
To madalla, da wannan rahoto ne na Abdulhadi muka kawo ƙarshen labarin da muka yi muku tanadi a wannan lokaci. A madadin dukkanin wanda aka ji muryoyinsu a cikin wannan labarai, Ali Salisu da na shirya na gabatar da rakiyar Muhammad Loli Kanta da ke can ɓangaren na'urori daban-daban, sai ce da ku a huta lahiya.